Jama'a, ni ce assalamu alaikum. Ni tata ku Halima Abdulkadir Alima a cikin TikTok. Shin jama'a, ni ce yau ma wata 'yar tambaya ta ne taho da ita guda ɗaya. Kun san ni ba ta cikin TikTok, ina cikin tahiyata tahiyata ni iske wani bawan Allah. Wai malamin addini na. Can naji ya ce ba Hassan ba Husaini. Ni tsaya can naji ya kakkamra mu Bukari da Musulun zagi. Shin jama'a, ni ce wanga kuma musulmi na? Ni kuma san me ya daure man kai? Yanzu in an ka ce ba Hassan ba Husaini cikin addinin ga waɗanga mutane masu baƙaƙen kaya, ina sun ka kama? Wane na guri za su tahiya su faki? Do Allah ina roƙon ku samun sunan wanga bawan Allah cikin comment section, don ni sabuwa ta cikin TikTok. Ban san mi an ka ni ba, ni dai abin da ni sani Alima nake cikin TikTok.
Lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? Ayi na ja ai hada rikici ne kawai, ba wanda aka kashe ba. Da an kashe Sayyidina Husaini an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah. Ina abu ne ba yi shi a ba.
Kamar yadda duk wani malami da ya yi karatu ya gaji karatun a hannun malaminsa ne. To shi manzo Allah bai da ɗalibai. Kowane malami an san ɗalibansa, za a iya lissafa maka 5 zuwa 10 cikin ɗalibansa da suka yada karatunsa. Shi manzo Allah ba a san ko mutum ɗaya da ya yada karatun shi ba. Kuma a wannan abin kuma sai ka zo ka samu daƙiƙai sai su zo suna cewa wai su sun fahimci wai akan gaskiya yake. Mutum da hankalin shi fa, amma ƙin sunna ya rufe mishi ido. A muna tare da shi. Shi ne yanzu zai maka jawabin abin da Allah ya saukar. Waye wakilta shi? Ayar da ya ce tana nufin kaza ne, kamar wani ɗan yatsini da ya kira ne sai ce kun ce iyayen annabi na wuta. Na ce wa ya faɗa? Na ce kai wani ɓangare kake? Sai ce shi ɗan Qur'ani zalla ne. Na ce to kai ai tabba kamar yadda annabi yana da iyayen ba. Sai ce kamar ya. Na ce to ga inda Allah ya magana iyayen ma annabi a cikin Qur'ani, ina ma maganar su yake? A ai mun sani tunda Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, mun same ka kana maraya sai muka wa tattaro ka muka baka mafaka. Na ce wa ya ce maka da annabi ake nufi a wajen? Ina suna annabi a wajen? Wa ya ce maka annabi ne alam yajidka yatiman fa'awa? Wa ya ce maka da shi ake? Wa ya faɗa? Yanzu kaga yana so ya min jawabin abin da ake nufi, alhali ba suna annabi a wajen. Allah bai ce annabi Muhammadu maraya bane. To da zaka ce karasa wa wajadaka dallan fahada, to mu je annabin ne mun same ka dallan. Me dallan? Batacce ko? Annabi ne aka same shi batacce. Fahada sai Allah ya shirye da shi, dan annabi batacce ne sai Allah ya shirye da shi. Haka zaka fasara ko? Zai ce maka a ba haka take nufi ba. To ya take nufi? Wa ya faɗa maka yadda take nufi? Yace kaga yanzu kai cikakken jawabi ma game da iyayen annabi baka da su, bare ma ka gane makomansu. Wannan kaga ba shi bai ma shafe ka ba ma. Bai ma shafe ka ba. To yanzu wa'annan abubuwan da aka zo da su a ƙasan nan, wallahi shi yake nuna maka yadda al'umma ta lalace game da sanin addini. In har irin wayannan mutane za su iya convincing ɗinka ka iya rikicewa, ka rasa gane gabas, har ma ka yi tunanin kai maja da su ko ka bi su, wannan shi yake nuna gayar nisanka da addini, da nisanka ga karatun addini. Ko kun fahimci abin da kyau? Nisanka da karatun addini. To irin wayannan abubuwan yasa muke cewa mutane wallahi su yi taka tsantsan da imaninsu. Yanzu ana ta ribatan yan boko, musamman yan boko, kaga tafiyan nan ta tsine yan boko da yawa fa ana ta ribatan tunaninsu. Ah malam, wallahi muna ganin kamar fa yana kan gaskiya, muna ganin ka. To yanzu shine yake maka jawabin Qur'ani, shi kanshi bai iya ka maka cikakkiyar ibada. Yanzu idan ka ce mashi ya aka ka samu sallah, sai ce maka wai shi wanda ya ruwaito yadda ake sallan kafin ya ruwaito ya ake a sallah. Ka ji wani tunani. Kafin malaminka ya karantar da kai ya ake sallah, dole ana yi ko?
Ya kai kaga sai da ake karatu kai a wajen malaminka, shi ma ya aka yi sa karatu ya a wajen wa? To kaga sanadi kenan. To wanda ya ruwaito ya ruwaito daga can kaza da kaza da kaza zuwa daga wani zuwa wani. A to yanzu ba za ka ga abin. A'a, wai sai su ce maka a'a, an gado, an samu sallah ne ta hanyar iyaye da kakanni. To that means masu bautan gumaka suna da hujja, inda su ma bautan gumakan sun samo shi daga wa? Kaga ba su ba wani magana, ba wani bambanci kenan, tunda ba za a gan shi a rubuce ba. Yaya kuke sallan juma'a? Raka'a nawa kuke yi? A biyu muke yi. To wace kai biyu? Wa ma ya ce ka je kai sallar juma'a biyu? Wa ya ce ka je kai? Wa ya ce kai huɗu ba? So kaga wayannan mutane, irin abubuwan da muke so mutane su ringa la'akari da shi. Idan ka gane mutum a waje ɗaya bai da gaskiya, to makaryaci ne kai gaba ɗaya. To yanzu wayannan abubuwan da suke faruwa na kwanan nan, ana haɗa kan mutane a ce wai sun je sun haɗu da 'yan shi'a da 'yan ɗarika da waye, duka sun haɗu. Ni dai na san dai akwai 'yan ɗarikan da ba su yarda da wannan majar ba, na san su. Wala ba su yarda ba. Da ya ce shi dai wala bai fahimci ya zai yaba ɗarika ya koma tasiri, ko kuma a ce yau an haɗu da tasiri a inuwa dai wai ai addini ba. Ashe za mu yi haɗuwa da mushrikai bi addini ko kuwa? Ba zai yiwu ba. In za ka kama kanka, kama kanka. Amma ba ka wayannan mutanen za ka bi su, to ba inda za su aje ka sai bodan jahannama. Dan wallahi ba tsoron Allah a ransu. Yanzu suna so su yi maja don su bakanta wa Ahlus sunna rai. Mu kuma wannan abin ƙara ma me? Ƙara mana imani da yake tabbatar da ingancin aƙidar da muke kai. Kamar yadda mushrikai suka haɗe wa annabi kai, nasara suka haɗe wa annabi kai, kiristoci suka haɗe, Yahudawa suka haɗe wa annabi kai, duka sai musulunci ya tsaya a ɗaya ɗaya. To yanzu wa'annan aƙidun gaba ɗaya sun haɗe wa sunna kai. Shi'a sun haɗe, Tatsina sun haɗe, Kadiriya su ma sun haɗe. To against wa? Ahlus sunna. Me yake nuna maka? Wannan sunnan ƙwaya ɗaya ita ce ta annabi, ita ce ta annabi. In ka fita ka fita, in ka fita ka fita. Abinda baka gane ba, ka je wajen malamai su maka wa jawabi. Mu duk abin da fa ya faɗa zai iya kawo mas'ala, ka gane? Ba zan ce mai ƙarya yake ba in ban taɓa jin matsalar ba. Zan je in bincika. To abin da ake so kai kenan. In ka bincika sai ka fitar da asalin wa, asalin gaskiyar. To amma sai a faɗa maka sai ka ce ah, kaman da gaske yake fa, a magana da yake kaman gaskiya ne fa. Ka bata. Dai yanzu kana sauraron abin da zai faɗa maka ne. Kuma an faɗa, misali an ma jawabi na ɗaya, an bayyana ƙaryarsa, an bayyana ƙaryarsa na biyu, an bayyana ƙaryarsa na uku. Kar ka ƙarasa ba shi lokaci na huɗu. In ka ga karatun kai ka wuce, saboda ka gane magaryaci ne. To amma still mutanen mu kullum suna jiran me za a sake cewa, a sake rikita musu tunani. Asali musulunci bai baka dama ka ringa sauraron batacce ba. Allazina yastami'una alqawla, sai Allah ya ce me? Wa yattabi'una ahsana. Masu sauraron zance, amma in za su saurara suna bin wanda yafi kyau ne, wanda bai da kyau ba sawa. Wa idza sami'u lagwa a'radu an, da sun ji maganganu na rashin ilimi da jahilci sai su kawar da kai su wuce. Salamun alaikum la nabtagil jahili, mu ba bukatan jahilai. Amma mutum wai yanzu a media zaka koyi addini, ka shiga uku. A media ne zaka san addini? Wayannan kuraye da ke media, wayannan fa a media kai fa ake sanin su, ba su ma da followers. Masallacin kirki ma bai da shi da zai zauna ya karantar da mutane. Kullum yana cikin studio. Ya mai kama da irin su yan Boko Haram, Boko Haram, kasan su ma kullum a studio suke. Da saboda haka muna kira ga mutane gaskiya a dage da karatu, kuma a dage da bibiyan malamai. Da ka ji sabon matsala da baka gane mata ba, ka tambayiwa, ka nemi malamin da ka yarda da shi, ka ce to yi min jawabin kaza da na ji ban gane mashi ba. To sai a maka jawabi filla filla. Dan a wani abin wani fasaran za a juya, ana juya fasaran sai ka fara ganin abin kaman ba daidai ba ne, ko kuma a rage wani abin, aka rage wani abin to zaka fara ganin shi ba daidai ba. Ƙarshe sai ka ce ƙarya ne. Kaga a nan ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzo Allah akan abin da baka da ilimi akai. Yanzu wani ne sai zo, kaman kiristoci sukan yanka ayan Qur'ani, sai ce ai Allah kuma ya ce ara aital ladzi fawailul lil musallin. Allah ku ya ce fawailul lil musallin, duk mai sallah zai shiga wuta. Haka na ji wani kirista ya faɗa, Allah ya ce fawailul lil musallin, duk mai sallah zai shiga wuta. Sai ka ce to karasa ayan. Ka gani a ƙarshe zai ce allazina hum An salatihim sahun ba duka masu sallah ba ne, masu wulaƙanta sallah ake nufi. To kaga da aka datsa magana ya ba da mummunan mai fassara. To haka hadisan manzo Allah ake suke musu. Wani in ya kawo hadisi sai datsa fassara ko kuma ya juya fassara. An ce kaza ne. Yanzu ya kawo wani hadisi, annabi ya ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaƙi mutane, sai ya ce an umarce ni da in kakkashe mutane. Da Allah yanzu ya zaka ji hadisin? Dan in an ce yaƙi yana ɗaukan ma'ana da yawa, amma kisa ba wata ba yi da wani ma'ana sama da zubar da jini, ko? To in an ce an umarce ni in kakkashe, to haka ya fassara hadisin. To duk wanda ya ji hadisin haka sai ce kai hadisin nan ƙarya ne, manzo Allah ba zai haka ba, ko? Amma sai ka zo ka ji hadisin a bakin masu abin. To wani in ya ji haka sai ce to ai gashi nan hadisi ya ruwaito an ce manzo Allah yana kashe mutane. Sai a ce ba haka ake nufi ba. Umirtu an uqatila nasa, an umarce ni da in ci gaba da striving, struggling, in ci gaba da faɗi tashi, in ta yaƙan abubuwa, ba lalle da makami ba fa. Wa'azi ma yaƙan shirka ce. In kai wa'azi yanzu muna martani, yanzu wannan ai yaƙi muke yi da tatsi ne, amma bindiga muka daga, me muke kawowa? Hujjoji, amma muna yaƙi against abin da suke yi. To haka annabi yake, umirtu an uqatila nas, haka qur'ani wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun. Allah ya ce ka yaƙe su har sai an waye gari ba sauran fitina. Qur'ani ne kuma. To shi yasa duk abin da aka juya fassaran to dole zaka ce ba gaskiya ba ne. To abin da ya kamata ka yi in kana neman gaskiya, ka roki Allah ya tabbatar da kai. Sannan in an faɗa dan sai ka ce to ni na fahimci wannan ba malamin hadisi ba ne. Ina malaman hadisi, ko fassara mana mai ma'ana hadisi. In ka je ka ji hadisin da ma'anansa, zaka ji in dai zuciyanka na son gaskiya ne, zaka ji ka fahimta. An fahimci abin da kyau? To ire-iren wa'annan suna nan da yawa. Haka ya fassara wani hadisi ya ce an ce annabi yana kashe mutane. Umirtu an uqatila. Wannan hadisin shi ya kawo Boko Haram, shi ya kawo ISIS, ya kawo kaza, saboda an ce an umurce ni da in kakkashe mutane. Kaga bai ma san larabci ba, hatta kalmar larabci ma bai fahimce ta ba. To Allah ta'ala ya mana sabati, ya mana saufiki. Ina ji za mu tsaya a nan.